Muhimmanci na aminci a dangantaka. Ka sani, soyayya mai ɗorewa ba za ta iya wanzuwa ba ba tare da aminci ba. Aminci shine ginshiƙi na zuciya da kuma tsaro a kowace dangantaka. Aminci shine tushe na soyayya mai ɗorewa. Aminci ina nufin shi aminci, mutumin da yake da muhimmanci baya jin tsoro game da gaskiyar abokin rayuwarsa. Yana jin cewa an girmama shi, yana samun kwanciyar hankali a cikin dangantaka da kuma tsaro da kwanciyar hankali suna ƙara farin ciki da haɗin kai. Sai abu na uku, aminci yana rage rikici da kuma rage rashin fahimta. Wani lokaci da akwai rashin aminci, wasu mutane suna yin zargi, fushi da rashin yarda suna ƙaruwa. Rikici yana zamowa ruwan dare. Aminci yana rage rikici saboda yana kawo fahimta da natsuwa. Na huɗu, aminci yana nuna ƙauna a aikace, ba kawai magana ba ne ba. Aminci yana bayyana ayyuka, kasancewa mai gaskiya a lokuta masu yawa, bin alƙawarurruka da komai, a kauce wa ƙeta, a riƙe sirri, sannan kuma a kauce wa ƙeta. Ayyuka na gaskiya suna nuna soyayya mai zurfi. Sai abu na biyar, aminci yana ƙarfafa haɗin kai. Aminci yana haifar da haɗin kai. Abokin rayuwa zai faɗi abin da yake zuciyarsa, zai amince da kai gaba ɗaya, zai yi farin ciki da amincewa da kai da kuma kasancewa tare da kai. Haɗin kai yana tabbatar da ɗorewar dangantaka. Sai abu na shida, aminci yana buɗe damar warware matsaloli. Idan akwai aminci, rikici zai gudu ko kuma ya ragu. Mutane za su dinga yin magana cikin gaskiya, za a samu warwarewa ta matsaloli cikin nutsuwa. Aminci yana sa kowace matsala ta kasance mai sauƙi da magancewa. Sai kuma abu na bakwai, aminci yana haifar da farin ciki da kwanciyar zuciya. Dangantaka mai aminci tana haifar da farin ciki mai ɗorewa, nutsuwa a cikin zuciya, jin daɗin kasancewa tare da abokin rayuwa. Farin ciki da kwanciyar hankali na zuciya su ne abin da kowa yake nema a soyayya. Sai kuma abu na takwas, aminci yana gina dogon lokaci a soyayya. Soyayya ba ta ɗorewa ba tare da aminci ba. Takan iya lalacewa a kan ƙarya da kuma ɓoye-ɓoye. Takan iya zamowa mai rauni da rashin tabbas. Aminci yana gina tushe mai ƙarfi wanda zai iya jure duk wani ƙalubale. Sai kuma abu na tara, aminci yana nuna mutunci da girmamawa na abokin rayuwa. Mutumin da yake amintacce yana girmama zuciyar abokin rayuwarsa. Yana nuna cewa yana da muhimmanci, baya barin soyayya ta zamo abun wasa. Mutunci da girmamawa suna ƙara daraja a kowace dangantaka. Sai kuma abu na 10, kammalawa da saƙo mai muhimmanci. Aminci shine ginshiƙin kowace dangantaka mai ɗorewa. Yana haifar da tsaro da kwanciyar hankali da kuma farin ciki. Yana rage rikici da rashin fahimta. Yana gina haɗin kai da kuma mutuntaka. Idan kana so ka gina soyayya mai ɗorewa, ka fara da aminci. Allah ya sa mu kasance masu gaskiya da kuma aminci a cikin soyayyar mu, amin. In wannan ne zuwanku na farko, muna buƙatar liking ɗinku da subscription domin da an saki a sanar da ku a cikin wannan channel ɗin tawa mai albarka. Sai an jima, mu haɗu a karo na gaba.